Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 9 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Hadim nake karanto muku. Safuna kuwa suna shiga Zayyad ya ce ta kawo musu abinci. Ba musu ta je kicin ta haɗo komai a babban tire ta zo ta dire a kafet. Nan suka zauna suka ci abinci tare da Zayyad yana zuba mata santi. Suna tsaka da ci ne suka ji bugun ƙofa wanda in dai aka buga sai ƙirjin Safuna ya faɗi. Zayyad ne ya miƙe ya isa ƙofar ya buɗe. Ganin Zaliha da tire niki-niki da abinci ya sa shi mamaki. Kafin ya ce wani abun ta ce Anti Rashida ce ta ce na kawo muku. Ikon Allah, ai yau amarya ta fara girki, yanzu haka abinci muke ci. Ki mayar mata da shi, da na san za ta yi ma da mu, da na ce ta bari. To Zaliha ta ce cike da takaici ta juya, shi kuma ya rufe ƙofa ya koma ciki. Yana mamakin wai Rashida ce ta musu girki. Matar da sai ya dawo daga shago bata ɗora komai ba, sai a lokacin ne za ta ce masa me za ta dafa. Girgiza kai ya bai cewa Safuna komai ba, dan ya san ta ji maganar su suka ci gaba da cin abincin. Bayan sun kammala ne Safuna ta mayar da kayan kicin ta gyara gurin, sannan ta juye mishi ruwan wanka ta kai mishi banɗaki. Ya bi ta a baya ya shiga ya wanka, ita kuma tana zaune gefen gadonsa. Ya fito ya shafa mai, ya saka jallabiyar da ta ciro mishi. Yana cewa nan ɗakin ya zama nawa ni kaɗai kenan. Namu dai, amma kuma komai naka yana nan. In ba ni bace da girki zan kwana a ɗakina, in kuma na amsa za mu kwana tare. Na ɗauka tun da ya zama na ni kaɗai zan kwana a ɗakin. Ni dai ba haka na tsara zan rayu a gidan sirrin ruhina ba. In dai yana tare da ni to tabbas numfashina da nashi za su riƙa gauraya guri ɗaya. Ashe ni ɗan lelanki ne, ya faɗa yana tsayawa a gabanta ya kamo hannunta ta miƙe suna fuskantar juna. Yanda yake jifanta da wani kallo ya sa ta sunkuyi da kai ƙasa tana ɗan murmushi. Da alama wannan kunyar dai har yanzu ana jin kunyata. Gaskiya na san wannan kunyar za ta riƙa kawo min cikas, ba za a riƙa ririta ni sosai ba. Ni dai ka je ka dawo don mu zauna tare. Ta faɗa tana cire hannunta a nashi. Murmushi Zare ya saki sai ya wuce ya fice, kwakwalwarsa tana maimaita masa maganganunta da suka yi tasiri a zuciyarsa. Sosai ya ji daɗinsa tare da hango tabbas farin cikinsa yana tare da Safuna. Yana shigowa falon Rashida ya samu ba kowa ya wuce ɗakinta. Ya tura ƙofa ya ga tana zaune a gefen gado tana share hawaye. Da sauri ya isa gare ta yana tambayar ta ba'asi. Banza ta yi mishi tana ƙara haɗe gidan sama da ƙasa. Rashida, saboda kin san zubar da hawayenki yana ɗaga mana hankali shi yasa kike hukunta ni da su ko? Zayya, tun ba a je ko ina ba kana nema ka wulaƙanta ni. Yanzu fi sabilillahi ya dace in aika muku da abinci ka sa a damun da shi, wannan ai cin fuska ne. Zayyar ko da ta kai aya a magana ta kallon ta yake yana mamakin ta. Ta ɗora da cewa a gaban amaryarka ka sa aka damun da abinci. Ai wannan raini kawai kake so ka ja mini. Ko da ba za ku ci ba ai ya ci a ce ka amsa kun saka albarka, in ya so sai ka damun da sauran. Kaga ka mutunta ni a gunta kenan ko? Da na san zaki aiko da abinci zan ce ki bashi domin na riga na sa ta min girki. Kuma cikin ikon Allah ko da na dawo ta kammala tana jira na. Ta yi wanka ta taɓa ado a jikinta da ɗakinta ko ina ƙamshi. Wannan ya tabbatar min da na samu mai share min hawayena. Kuma inda a ce na so ki mini girki ai zan kira ki na ce ki girka. Dan haka ban ga abun kuka ko jin haushi ba. Dan na ce a da miki da abincinki. In kin yi dan ki burge ni ne to wallahi baki yi ba. Tuntuna haka na so ki riƙa yi min, amma kin yi, kin nuna ke ga yanda kike so shi yasa na rabu da ke. Ban takura miki ba. Dan haka ki sani yanzu babu abun da zaki iya bani haushi dan ina da wacce za ta faranta mini. Amma abin da zaka ce kenan, Zayya, duk sanda kake ikirarin kana yi mini ashe daɗin baki ne? Tun ba a je ko ina ba kana son nuna ban da sauran amfani a gunka? Ta ƙare magana tana duban shi idanuwanta suna zubar da ƙwallar baƙin ciki. Zayyan ne ya taɓe baki yana ɗage kafaɗa. Ke ce da kika yi wa magana ta fassara, amma ai gaskiya na faɗa. Dama ce na baki ita domin ki gyara, amma baki gyara ba.
Kuma da kike zancen so, da ba na son ki da ba zan kawo yanzu ina zaune da ke ba. Soyayya yasa nake ta haƙuri da matsalolinki, kuma ko yanzu auren da ne ba zai sa na juya miki baya ba. Kina nan a matsayinki a zuciyata. Kawai ta iya cewa ta ci gaba da matsar ƙwalla. Zayyad jin ta yi shiru ya sa shi ma ya shiru, sai ma ya ciro wayarsa ya shiga Facebook yana duba page ɗin mutane. Shi dai ya san gaskiya ya faɗa mata. In ta so ta gyara, in ta ƙi kar ta gyara, shi dai yanzu ya samu wacce za ta faranta mishi. Ganin ya kai kusan minti 20 a ɗakin ya sa shi miƙewa. Ni zan je na kwanta sai da safe. In kuma da abin da kuke buƙata ki faɗa mani, dan bana son buga ƙofa da sassafen nan. Yanzu kenan duk uzuri na da ya taso mini ban isa yanzu in tashe ku ba, sai na jira ka fito ko? Wato haka amaryar taka ta tsara maka kenan. Kina so ki tsiro da halin da ban san kina da shi ba. Me yasa ina yaban ki sallah amma za ki kasa alwala? Ni dai ban sauya ba, kai ne dai amarya ta so ma sauya ka. Da alama ba da ta cewa sai abin da ta tsara maka. Allah dai yana ganin komai. Ta kare maganar cikin kuka. Wannan karan tsaki Zayyad ya ja ya juya ya fita. Dan in ya biye mata bata mishi rai za ta yi. Ya kula lallaɓatan da yake yi nesa take neman wuce gona da iri. Duk da baya jin daɗin ganin tana kuka. Amma ya zama dole ya rabu da ita don ba za ta caja mashi kai ba a cikin daren nan. Rashida a wannan daren da ƙyar ta yi bacci domin ta ƙullaci Safina da Zayyad ɗin. Hakan ya sa ta yi fushi da shi ba ta kula shi, iya gaisuwa kawai ke shiga tsakaninsu. Har Safina ta gama kwana 7 na amarcinta. A ranar Safina da ƙyar ta bari Zayyad ya fita aiki don sosai ta langaɓe masa akan kewarsa za ta yi. Ko da ya fito sai ya wuce ɓangaren Rashida ya same su a falo. Ya zauna yana amsa gaisuwar su Zaliya. Suka miƙe suna cewa in zai wuce ya rage musu hanya za su wuce gida. Ya ce to, suka wuce ɗakin yara don fito da jakar kayansu. Zayyad ne ya kalli Rashida fuskarsa sake. Uwar gida, har yanzu fushin ake da Zayyad ne? Ya kamata a sassauta masa haka tun da yau ke ce da shi. Da fatan zai samu kyakkyawar tarba. Kai da kace duk abin da ne ba burge ka zan yi ba, ai babu wata tarba da zaka samu. Ni fa ba haka nake nufi ba, me yasa kike da nacin magana ne da yawan ƙorafi? To ki yi haƙuri komai ya wuce, ki rubuta mana abin da babu. Tatas an jima zan aiko Jamilu ya kawo miki. To a da lafiya, dama na so zan je gida kafin yamma na dawo. A'a, ba za ki ko ina ba, ki bari sai wani satin. Dan Allah ka bar ni da tafi, kusan wata kenan ban leƙa ba. Ba zan jima ba zan dawo. Amma ki rasa ranar da zaki fita sai ranar girkin ki? Me yasa haka ne? Sannan yaran in sun dafa. To ba ga antinsu ba sai su zauna a gunta kafin na dawo. Ba za ki je yau ba, ki yi wasu Zaliya magana su fito mu wuce. Ya ƙare maganar yana miƙewa ya fice zuwa waje. Rashida cike da takaici ta kwalawa Anisa kira suka fito. Ta raka su har mota tana cewa insha Allahu ina nan zuwa goben Allah ya kai muku, gaida su mama. Suka amsa mata da to. Zayyad ya tayar da mota ya wuce. Koma a ɗaki ta zauna tana jin ba daɗi saboda ba kowa sai ita kaɗai. Sai Alham sun tafi hadda sai wajen 2 na rana za su dawo. Ga duk baƙinta sun tafi. A wannan lokacin ne ta ji sha'awar son ta ƙara wata haihuwa. Dan tun bayan da ta haifa Aslam ta saka implant na shekara 5. To gashi Zayyad ya ƙara aure, ya kamata a ce ta ci gaba da haihuwa kafin amarya ta zo ta fara nata. Burinta a ce ta fita yawan yara. Dan haka tunani ya tsaya mata a rai da nufin dole ma ta je gida gobe. Daga nan ta wuce asibiti a cire mata implant ba tare da ta sanar da Zayyad ba. Dan ta san in ta sanar da shi ba zai bari ta cire ba, tunda ba son haihuwar yake sosai ba. In kuma ta biye mishi ita ce za ta kwana a ciki, har amarya ta zo ta fita haihuwa. Gwara a ce nata yaran sun fi yawa. Da wannan tunanin ta miƙe ta nufi ɗakinta ta zauna ta ɗauki waya, ta kira ƙawarta Kubura. Ɗauka ta suka gaisa ta ce mata na yi baƙin cikin bikin nan bana nan, amma da zarar na duro gari za ki ganni. Wai Rashida kina miye ne har kika bari auren nan ya tabbata? Ya zan yi to Kubura, kaddara ta riga fata. Gashi tun ba a je ko ina ba Zayyad yana son nuna mana halin su na maza saboda yayi amarya. Ai wallahi ke ce kika yadda, amma kin ganni babu wata ƴa da zan bari ta shigo mini gida da sunan wai kishiya. Ga Aliyu nan ya sha gwada yin auren. Da magana ta taso zaki ji ta kwaranye. To an gaya miki zama zan yi? Ai ba zan bari ba ma magana ta kwari.
Balle a yi auren. Ke ma tuntuni na ga kin yi sako-sako ne, amma ko yanzu bata ɓaci ba fa. Ni gwara dai ki dawo mu ji ta ina za mu ɗora. Don wallahi in na ci gaba da ganin Zayyad da wata, za a wayi gari a ji na yi mushe zuciyata ta buga. Ki sha kuruminki, akwai wani magani. Ɓata gaban kishiya zan haɗo miki. Zan haɗo miki su. Zan haɗo musu su, zan haɗo miki su ki gwada. Ta yanda in ya kwanta da ke wallahi ita da shi sai rabo in ya tsaga. Sannan batun sauran mallaka su ma zan sa yayana ya haɗa miki. Kin san mu gidanmu ya yi ƙaurin suna a malanta. Kamar nawa zan turo miki don ina buƙatar maganin matan nan sosai. Da dai bana sha amma yanzu kuwa ba sanya. Zan je gidan innata, ita ce ke sayarwa, duk yanda muka yi anjima zan faɗa miki. Har da mallakar duk zan amsa miki gurin yayana. Rashida cike da farin ciki ta soma zuba mata godiya tana cewa in ma bata kira ba ita za ta kira ta tunda ita ce ke buƙata. Haka suka yi sallama tun ta sauke numfashi cike da tsantsan farin ciki. Dan kan a yanzu bata ga zama ba. Burinta a ce ko Zayyad bai saki Safina ba amma ta zama hoto a gurinsa ta yanda ko dabba sai ta fi ta daraja. Bayan isha'i Safina ce ta fito daga wanka. Duk jikinta ba kwari duba da ita kaɗai za ta kwana. Sai duk take jin kewar 'yan gidansu. Kamar ta buɗe ido ta ganta a cikin gidansu tare da su yayan mudan suna hirarsu. Zama ta a gaban madubi tana sanye cikin waya da ta ɗaga shi zuwa ƙirji da yake yana da ɗan tsayi ya kama ta. Shafa mai ta yi wanda yake ƙara mata laushin fata da ta gama ta ɗauki turaren humra tana bin fatar ta da shi. Haka ta gama shafa turarenta. Tunawa ta yi ta ɗora gas. Da sauri ta fita kicin ta duba ta ga sauran ruwa sai ta ƙara gas ɗin ta fito falo. A lokacin NBC sun saka wani fim da ya ɗauki hankalinta. Zama ta hannun kujera tana kallo. Dama ta so ta je ɗaki ne ta saka kayan baccinta a lokacin ta ji diran motar Zayyad. Ta san ba ita ke da girki ba shi yasa bata damu ba ta ci gaba da kallo. Bayan kamar minti 10 ta miƙe ta isa kicin ta juya indomin da dafaffen ƙwai guda biyu da ta ɗora a sama. Ga kuma naman kaza da ta saka a ciki guda ɗaya ta fito falo ta ajiye don ya sha iska. Zayyad falo ya shiga ya tarar da yara suna kwance kamar marasa lafiya. Babu wani karsashi a jikinsu. Ko ɗan wayoyin da suka saba mishi bai gani ba. Zama yana cewa mama na me yake damun ku ne na gan ku haka? Abba na ba lafiya ne? Ya faɗa yana duban su. Kafin su bashi amsa sai ga Rashida ta fito daga kicin tana cewa yunwa suke ji, shine ka gansu kamar an yi musu mutuwa. Me yasa baki ba su abinci ba gashi har 8 ta wuce. Ka san wake wahalar da ruwa yake mana har yanzu yana kan wuta, ban ma saka shinkafa ba. Da kallo Zayyad ya bi ta har ta ƙaraso ta zauna a kan kujera cike da takaici. Kina nufin baki gama girki ba? Tun yaushe kika ɗora? Ko gas ya ƙare ne? Akwai gas, miya na ɗora a nan ita ma ta kusa yi, waken kuma yana kan electric ne. Da yaushe kika fara girkin nan Rashida? Wallahi bacci ne ya shammace ni da yamma sai bayan magarba na samu damar shiga kicin. Yanzu ma nake shirin yin sallar isha'i. Zayya shiru ya miƙe yana duban yaran. Ilham ga kankana da lemo ku fara sha kafin ta gama muku abinci ina zuwa. Ina kuma zaka je? Zan kai wa Safina nata kankanan ne. Ya bata amsa a taƙaice. Rashida ce ta miƙe tana cewa ka aiki Ilham ta kai mata mana ko ka bari an jima an zaka shiga baki ɗaya sai ka bata. Saboda ki haka nake miki ko? In na shigo da abu yara nake kira su kai miki ko kuma in zan zo na gan ku. Gabaki ɗaya shine zan kawo miki ko? To baki isa ki tsara mini yanda zan yi a gidana ba. To ba sai ka bari in ka ci abinci ka shiga ba? Hun kawai ya ce ya fice riƙe da ledar kankana. Yana isa ƙofar ya buga mata tare da yin sallama da sauri ta ajiye cokalin da ta fara cin abinci. Ta isa ƙofar ta buɗe mishi. Ta ɗauka miƙa mata sako zai yi don ta san haka yake yi wa Rashida. Amma sai ta ga ya raba ta ya shigo. Ita kuma ta mayar da ƙofa ta rufe tana yi mai sane da zuwa. Saboda dai ta san yau ba a wajenta yake ba, ta san ko hira za a yi ba wata doguwa ba ce. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.